Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Ra'ayinka Siyasarka. Shiri ne da yake tattaunawa da 'yan siyasa, masu fashin baki da kuma masu gudanar da shirye-shiryen siyasa a kafafen yaɗa labarai daban-daban. Alhamdulillahi, a wannan lokaci, a daidai wannan lokaci nawa mun samu bakuncin babban na hannun daman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma shugaban ƙungiyar Arewa Media Group Organization, wanda yake ba ɓoyayye ba ne, muryarsa tana amo ko da yaushe a kafafen yaɗa labarai wajen kare gwamnatin Janar Muhammadu Buhari da kuma gwamnatocin wasu jihohi da ya amanna suna yin abubuwan da talaka yake buƙata. Alhaji Ɗan Bilki Kwamanda, barka da zuwa wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Alhaji Ɗan Bilki Kwamanda, za mu so da daidai wannan lokaci, ga shi an yi zaɓen 2019, abubuwa sun wuce, an zo ana ta ta juyata, an kawo daidai wannan lokaci da 'yan Najeriya suke ta ganin cewa gwamnatin da suka zaɓa da hannunsu har karo biyu, to suna fa kamar tana gasa musu aya a hannu. Zan so in ji me za ka ce dangane da wannan ƙorafi da ake yi.
To jama'a, assalamu alaikum. Ka san ake cewa ra'ayi ko kuma tsarin mulki ya ba kowa dama ya faɗa albarkacin bakinsa. Wa'inda al'umma suka ce gaskiya ne, al'umma sun mana halacci, ba ma irin na arewacin Najeriya. Tunda mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito takara ta farko tun daga APP 2003 kenan, har ta zama ANPP 2007. Daga nan, daga 2007 muka ga watakila akwai 'yan wasu abubuwa da kuke ganin ana tsangwamar mu, ko watakila ana nuna musu ƙiyayya, ba a so ya zama. 2007, 2010 sai muka ga ya dace mu kafa jama'iyyar mu tamu ta kanmu, shine muka kafa jama'iyyar mu ta CPC. A nan ya tsaya takara 2011. To alhamdulillah, 2011 bayan an gama zaɓe, mun je kotu da sauransu, to kuma sai aka zo aka ce ya kamata ya zama saboda dan a yi maganin PDP da irin azabtar da mutane da take yi, ya kamata a zo a yi maja. To shine gaba ɗaya sai aka kafa tare da AC, ACN da kuma ANPP da kuma CPC, kowa ya narkar da certificate ɗinsa da wani ɓangare na APGA, sai aka ƙirƙiri APC. To a ƙarƙashin APC ɗin nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara muka ci zaɓe game da gudunmawar al'ummar Najeriya. Wannan yake gudunmawar ba ta tsaya watan wajen jefa ƙuri'a ba ne, ta tsaya wajen jajircewa. Ko me za a yi, a yi, suna nan tare da shugaba Muhammadu Buhari. Sannan gudunmawar ta zo har a aljihu 2015, duk wasu masu kishi sun sai kati domin su ga cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa. Kuma mai dalilin su, wato suna ganin shugaba Muhammadu Buhari shine tudun na tsira a ƙasar nan. To alhamdulillah, wancan karan Allah ya ba shi shugabancin ƙasa, amma sai ya zama bai ba shi majalisa ba ta tarayya, bai ba shi ɓangaren sanatoci ba. Aka yi ta rigima, aka yi ta rigima da sauransu. Kowa saboda buƙatarsa aka hana ruwa gudu, saboda su suna da buƙatar su ta ɓoye, wannan shi shugaban ƙasa ma bai san irin wannan al'adar ba. To sai ya zama har dai aka ƙare, kusan abubuwa ba su canza ba. To Allah da iko yake, da muka zo zaɓen 2019 al'amari ya canza, tuwo na mai na. Wato 'yan majalisar mu na tarayya da sanatocin mu duk namu. To a koda wani lokaci ka san shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi ƙasar nan a mawuyacin hali. Kuma a game da a lokacin duniyar ta riga ta canza gaba ɗaya, ba Najeriya ba kawai, saboda karyewar tattalin arzikin duniya gaba ɗaya. To kaga dole ne mutane abin da suke tunani su ga ba haka ba ne. Saboda mutane suna tunanin watan kamar baya akwai wahala, to kuma ba su san cewa wahalar nan yanzu da muke cikinta, kusan ka san idan ka fara yin aikin alheri tun daga farko, ka shuka bishiya mai kyau, za ga ai girma take, girma take, girma take, ba karo ɗaya za ta girma ba. To ɓarnar da aka yi a baya lokacin da mai ya kai dala 100 da wani abu, shugabannin can ba su samu sun wa ƙasar tanadi ba, sai suka wa kansu tanadi, suka ringa ɗiban watan dukiyar ƙasa suna lalatawa. Daga ƙarshe 'yan ƙasa talauci ya zo ya dame su. To yanzu kuma sai abin ya fito gaba ɗaya ɓarnar da a lokacin kuma da kusan man gaba ɗaya ya karye. Ka san kar ka mance, a lokacin da muka yi bajet na wannan, za ga mun yi bajet ne akan ina jin wajen dala 55. To yanzu kar ka mance wajen dala 27 yake a yanzu.
27 da 26.
To kaga a yanzu zaka ga cewa bajet ɗin da aka yi ma sai an sake.
Ai kuma gashi kun ƙara haraji ta kowane fuska.
Ƙara harajin watan bai isa ba, tun da zaka ga cewa mutane kusan miliyan 200 ake magana. To zaka ga kuma menene watan hanyar da ake karɓar harajin a ƙasar? Abin da muka dogara da shi shine fetur. Ya kamata ya zama kuma ba fetur kawai za mu dogara da shi a Najeriya ba, muna matsayin wajen mutane miliyan
Ta kuma kun ƙwace biliyoyin kuɗi ma a hannun jami'an gwamnatin baya.
Watan wannan idan ka ce biliyoyin kuɗi, sai ga kuma biliyoyi nawa kuma ake biyan albashi. Sannan an ƙara ma'aikata saboda dan a tabbatar da matasa 'yan talakawa aikin yi, an ɗauke su ta kowane ɓangare. An ƙara nauyi.
Amma ko Alhaji Ɗan Bilki Kwamanda, ana ganin magana aikin yi fa yanzu sai wane da wane, in ba watakila ƙalilan ba da suka iya samu.
To ka san wani abu? Shi kullum ake cewa idan dambu ya yawa baya jin mai, kuma gaskiya ne. Domin man da zaka juya drum drum dambun ya nashasha a cikin mai babu shi a ƙasa.
Eh. Ana ganin ita gwamnati kogi ce.
Ban gana kogi, ai yanzu kogin gwamnatin Najeriya guda ɗaya ne kawai, shine kogin da take gunduma ta shiga ta yi wanka ta isa da talakawanta, su ne mai. To kogin ma gashi ya nema yake yi kafi.
To ana ganin cewa ai lokacin da kuka shigo kun yi magana akan harkar noma, a tashi a yi noma, kuma kun yi alƙawari za ku bunƙasa tattalin arzikin Najeriya a wuce maganar mai ko kuma a faɗaɗa sauran ɓangarori da ba na mai ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To sai aka ga cewa kuma kun tsuke tunanin naku dai akan man da kuka zo.
Gaskiya ne. To ai ka san wani abu, ko yanzu babu wanda ya faɗaɗa harkar noma a gwamnatin demokuraɗiyya irin shugaba Muhammadu Buhari. Kuma mu mun gani, domin ni manomi ne, ɗan kasuwa ne, ni kuma ɗan siyasa ne. Ko da wani lokaci za ka gani ina cikin gona, yanzu ma ina cikin gona na game da alkama da zai sauran tomatoes da sauransu. Don haka za ka ga cewa har yanzu ba za mu ce mun cimma buri ba, amma alhamdulillah mun ɗauki hanyar da za mu dogara da kanmu. Saboda menene? A tarihin Najeriya mu manoma ba mu taɓa dara ba irin lokacin wannan gwamnati.
Noma, manoma ku kuna dara, amma talaka kullum yana cikin ƙaƙa na kai. Don kuɗin sayan abincin ya zama aiki ko abincin ya tashin goron zabi.
To ka gaskiya ne wannan. A ko da wane lokaci za ka ga cewa duk matsalar da za ta tashi in dai ta wahalar rayuwa ce, za ka ga ta fi tsanani a arewacin Najeriya. Na farko mun fi kowa yawa, mun fi kowa aure-aure, mun fi kowa haife-haife. Ya zama kuma har yau kusan a ƙasar nan gaba ɗaya mu aka bari a baya akan harkar dogaro da kai. Yanzu akwai matasa da yawa ga su nan sun yi ilimi da sauransu, suna dogaro da cewa sai sun samu aikin yi. Gwamnatin nan ina za ta samu aiki? Ko gwamnatin Amurka yanzu ba ta iya ba matasan Amurka aikin yi gaba ɗaya. Bare gwamnatin Najeriya da take da abin da bai wuce kullum ta haƙo ganga miliyan 1 da wani abu ba, za ka ga nawa ne. Yanzu kamar ku yanzu ga ku matasa ne, kun haɗu kun yi wannan abin alheri. To ba duk matasa suke da wannan tunanin ba. Yanzu da muna da matasa irin ku masu irin wannan tunanin wanda za su haɗu su yi ƙungiya su ga menene mafita a rayuwarsu. Ga ku yanzu ina jin kun kai ku da dama, kuma yau da gobe, yau da gobe wannan waje naku zai faɗaɗa har ku sake ɗiban wasu 'ya'yan talaka aikin yi.
Da izinin Allah.
To da kowa ina da wannan tunanin a matasa, da za mu sauwaƙe wa kanmu dogaro da kai ga gwamnati. Gwamnati ba za ta iya ba kowa aiki ba, sai dai kowa abin da ake nema ka yi ilimin. In kai ilimin to za ka nemi menene mafita, uwa inda kuka nemi meye mafita yanzu a rayuwarku. To muna muku farin ciki, Allah ya sa matasa su yi kishi irin group ɗin da kuka haɗa mai albarka. Amma ina tabbatar maka maganar Najeriya a ce gwamnati za ta iya ba matasa aikin yi, wannan mafarki ne, babu shi. Ya kamata matasa ma su daina tunani akan wannan.
Dama wani lokacin, Alhaji Ɗan Bilki, ba maganar wai aikin yi kai tsaye ba, a samar da yanayin da aikin zai samu, a samar da yanayin da a ce za a fitar da wasu tsare-tsare da za a ba 'yan Najeriya jari. Kamar zamanin gwamnatin ta gabata akwai YouWin, shirin YouWin wanda za a baka ka zo da tsare-tsare da za ka gudanar da sana'a a baka miliyan 4 har zuwa miliyan 10. Sai an ga kun dakatar da wannan abun, kuka dawo ba talakawa musamman da suka gama jami'a 30,000, 15,000. Ana ganin wannan yayi kaɗan.
To ka san abin da ya sa muka yi wannan? Saboda yawan ɗaliban da aka yaye wanda ba su da aikin yi. Shi yasa aka ƙirƙiro wannan. Amma ko yanzu za ka duba, za ka ga akwai muna ba da jari irin na kuɗi na trader. Sannan muna ba da jari ga ƙananan 'yan kasuwa, muna ba da jari ga manoma. To za ka ga abubuwan da kake tunani kamar zai faru, ai muna kan hanya. Kuma kamar inda ka ce jarin miliyan kaza, miliyan kaza, mu ma yanzu ai Central Bank ta buɗe wannan take cewa kowa ya je ya ba da abin nan, ba kuɗin ruwa ba ne, daga naira miliyan 1 zuwa miliyan 10 har 30 za a iya baka.
Idan aka ga abubuwa yanzu kamar kuɗin nan duk za a iya baku, in dai gwamnatin da take so ta sa matasa aikin yi za ta iya baku kuɗi don ku sai kayan aiki ko kuma ta saya muku kayan aikin ta ne ku nemo waje da za ku kama ofis mai kyau da dukkan wani kayan aiki. Duk gwamnati za ta iya muku wannan, domin mun ga cewa kuna da alamun za ku iya fitar da wasu 'yan Najeriya daga mawuyacin halin da suke ciki. Don haka yanzu misali irin ku in an taimaka muku babu laifi, masu trader idan an taimaka musu babu laifi. Amma abin da nake magana a kai shine mutanen da ake ba da abin a hannunsu amana ta yi karanci a yanzu. Wannan shine matsalar gwamnatin nan. Kuma ba don wani abu ba, kullum shi shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya sa yana da kyakkyawar zuciya. To yakan ɗaukan dukkan mutane haka suke, irin masu kyakkyawar zuciya irin tasa. Saboda akwai shi da yadda da mutum, wato ibada amana gare ka, sai ya ɗauka kamar yadda shi baya ci haka kowa yake. To mu ko mutanen yanzu ba haka muke ba. Yanzu kawai shawarar da nake bashi, duk mutanen da aka ba mukami tun daga kan minista zuwa kan kowa, kowa a dinga bincikarsa bayan wata 3.
Wato su kansu ministocin kuna ganin wasu akwai alamun cin dunduniya tare da su?
Kwarai da gaske, da yawa akwai su a jami'an gwamnati da sauransu. Akwai waɗanda ma yake ba ministoci ba, kamar ma'aikatan gwamnatin tarayya, saboda waɗannan sun fi kowa zama illa a ƙasar nan, sun fi kowa watan yadda suka sani ana karya tattalin arzikin ƙasar nan. Ma'aikatan gwamnati su suka koya kowanne mutum ha'inci a ƙasar nan. To dole su ma a dinga bibiya a ga cewa me suke a ma'aikatar, yaya suke haɗa kai da ministoci, ko ya suke haɗa kai da daraktoci. Wajibi ne mai girma shugaba Muhammadu Buhari, idan muna so mutane su yarda cewa da gaske muke yi, to sai an bi wannan, kuma ba mu makara ba.
To baka gani a magana da kai cewa a cikin jami'an gwamnatin ku, ministoci da sauran masu riƙe da mukamai suna akwai masu taɗiya ko kuma masu ba da matsala, ba ku tsefe ba ne kafin ku ba su wannan mukamai?
Ka san shi al'amarin watan ɗaukan mutum na gari. Kusan ka zo har gidana kun yi hira da ni. To ka ga wataƙila rabuwa na da kai wataƙila za ka iya canzawa.
Gashi ma na canza.
To gashi ka canza. To irin wannan ita take sa watan al'amuran ba za ka iya sanin wane ne mutumin kirki. A da na san ka mutumin kirki, yanzu in san ka mutumin banza, ko a da na san ka mutumin banza, yanzu ka zama mutumin kirki. Saboda abin ba a goshi yake ba, ballantana a ce an liƙa wa mutum wata lamba da za ka gane cewa ya canza. To wannan shine yake damun mu a ƙasar nan.
To ana zargin gwamnatin ku da karɓo basussuka kashi-kashi, wanda ana ganin kuna ɗaya daga cikin gwamnatin ta kowace karɓo bashi. To wannan basussuka ba a ganin su, talaka baya jin su a jikinsa ko ya gani a ƙasa. Ina wannan kuɗi suke tafiya?
Wallahi ka san wani abu, ka san ƙasar nan mun shiga halin kaka na kayan wajen rashin zaman lafiya, kuma kullum ne abin da yake damuna wannan rashin zaman lafiya. Ba ma irin watan arewa maso yamma da kuma gabar maso yamma, shine North East da North West. Kaga yanzu abin da za a yi mana kawai mu san shugaba Muhammadu Buhari ya biya mu zaɓen da muka yi, za mu yi farin ciki, wallahi shine a tabbatar mana da tsaro. Tsaro muke buƙata yanzu, ba ma buƙatar duk wani abu ko titi ko wani abu, wallahi ba ma buƙatar
Ana ga tsaro daidai gwargwado dai ya samu ta
Ya samu, amma bai wadata inda muke so ba. Ai gwamnati na ce, ta kamata mu faɗa kan gaskiya. Ana kashe talaka wajejen Birnin Gwari, wajejen Neja, wajejen Zamfara, wajejen Sokoto, Kebbi. Kullum sai an kashe mutane. Ina za ka ce tsaro ya wadata? Abin da muke buƙata, wajibi ne mu faɗa kanmu gaskiya, sojoji sun kasa. Watan shugabannin sojojin, service chief ɗin sun kasa, ba wai ƙananan ne suka kasa ba.
Wato ministan tsaro fa daga jihar kai ta Kano. In kai wannan magana sai a ga cewa kamar kana kwayewa kanka zani ne a kasuwa.
Ba magana haka ba, ai gwamnati na ce. Yanzu dan ce maka ba rashin zaman lafiya a wannan waje kullum ina bata mun rai, ai ba wanda zai ce ƙarya nake ko ina gwamnati na sharri. Magana ce ta gaskiya. Mu yanzu tsaro muke buƙata. Haka kuma Magashi ɗan ɓangaren nan ne. To muna jira na farko dai irin duk gudunmuwar da aka ba sojojin nan an ba su, bai kamata a ce tsaro har yanzu ya kai haka ba. Gudunmuwar da aka ba sojoji, mu abin da muke kira yau da za a kasa wannan gudunmuwar, misali idan an kashe miliyan 1 a sojoji, tun da ba har yanzu ba mu ga nasarar ba, a kashe 100,000 akan harkar polis, kaga abin da zai yi.
To yanzu Ali Ɗanbilki Kwamanda na da ra'ayin da wasu 'yan Najeriya suke da shi na cewa wannan service chief ɗin, shugabannin hukumomin tsaro, a canja su gaba ɗaya da wasu.
Wallahi ni ina da wannan ra'ayin, domin ka san idan an yi magana akwai mutane da yawa, kamar ma mai magana da yawun shugaban ƙasa Garba Shehu, Sai ce wai lokacin da ake yaƙi ba a canza jami'an tsaro. Duk abin da Garba Shehu zai faɗa, zai faɗa domin menene? Shi mutum ne da yake wa gwamnati aiki, abin kuma da gwamnati zai mata daɗi shi zai faɗa. Amma ina tabbatar maka waɗannan service chief ɗin ba ta cancanta a ba su ba. Kuma idan ya ce ana yaƙi ba a canza mutane, za ka ga cewa a lokacin yaƙin Biafra an canza kwamanda wannan har Obasanjo ya canje shi, kuma a lokacin yaƙin ne kuma aka samu nasara.
To yanzu ba ka ganin cewa duka laifin yana wuyan Janar Muhammadu Buhari, tunda shi ne ya ƙi ya dage cewa wannan service chiefs ɗin dole su ci gaba da aiki?
Na farko dai akwai rashin mashawarta na gari waɗanda yake ba sa duban ƙasar, ba sa duban al'ummar ƙasar. Maye buƙatar su za ta biya shi ne buƙatar su, shi isa ba za su fito su gaya masa gaskiya ba. Saboda menene? Duk lokacin da za a ce ma'aikatan gwamnati su za su kawo maka report da waɗannan service chief ɗin na sojoji, ba za su faɗi gaskiya ba. Duk inda shugaban ƙasa ransa zai daɗi nan za su faɗa. Amma ni abin da nake gani, mai girma shugaban ƙasa sai ya buɗe kunnuwansa, ya sake buɗe idanuwansa, watan ya ɗauki wasu hanyoyi na sirri wanda ba sai ya faɗa mana ba, inda zai ringa jin labari a wajen talakawa. Ko da a kafofin yaɗa labarai akwai su, zaka ji talaka suna ta cewa yau an kashe mana mutum kaza, yau an kashe mana mutum kaza. To wannan kafofin yaɗa labaran in ya so ya zama shi shi kaɗai ya ringa jin wannan kafofin yaɗa labarai, ya fi duk labarin da waɗanda suke cikin gwamnati za su bashi, domin za su bashi labarin abin da ransa zai daɗi ne, amma ba za su ba da labarin abin da mutane talakawa da suka zaɓe mu suka ɓata lokacinsu, ba za su yadda su faɗi wannan halin da suke ciki ba. Idan ba irin mu ba da muka ga cewa na farko gwamnatin nan da mu aka yi ta, tun da i shiga siyasa 2002 na je aka karɓi Buhari da ni, kuma ban fasa bin Buhari ba har da zuwa yanzu da muka ci zaɓe. Kuma ka san tafiyarsa wahala gare ta, shi dai bai da kuɗin da zai baka, kuma ba wani mai kuɗi da zai baka ya ce gashi na ba da taimako a tafiyar Buhari, saboda suna ganin ma Buhari ba zai waye ma Buhari zai zama shugaban ƙasa, wane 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 baya tare da su, kuma ba san Allah yana tare da shi ba. To wannan ita ce zaka ga cewa mun wahala a tafiyar binsa, kuma talakawa sun wahala. Ya kamata dukkan mutumin da ya wahala idan daɗi ya zo ji daɗin shi ne na farko mu samu zaman lafiya, kuma a ƙara inganta noma, domin shi ne kadarar mu ta arewa. Ba mu da kadarar ta wuce arewa. Idan yau aka inganta noma, aka ƙara kuɗin da ake sawa a cikin noma, a ƙara shi ya ninka, to mu za mu albarkaci watan wannan abin, tunda muna da ƙasar noma fiye da kowa, muna da matasa kuma fiye da kowa a nan ɓangaren ƙasar. To shine zai zama muna mai amfani.
To Alhaji Ɗan Bilki Kwamanda, kafin mu gangaro jihar Kano, yanzu za mu shafi kan al'amuran siyasa da suke gudana a tarayya. An san ka kayi shuwa wajen kwato ko kuma a ce wajen samawa matasa ayyukan yi, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi ayyukan ɗamara. To yanzu gashi an buɗe ne ɗaukar aikin immigration, custom da sauransu. Za mu so mu ji a daidai wannan lokaci wani shiri kai na ɗaukar wannan ɗan ba don samawa ma'aikata matasa aiki ta wannan ɓangare.
Wallahi dai shirin dai yana nan, shirin dai da nake yi da har yanzu kuma shi nake yi, kuma kullum daɗa ƙarawa nake yi. Saboda abin da isa lokacin buƙata tana daɗa yawa ta 'ya'yan talakawa. To don haka dole in zage, idan ina ɗaukar mutum ɗaya dole yanzu su zama uku ko huɗu. Amma ina nan ina ƙoƙari, magana ta gaskiya, kuma ni ina yin siyasa don na samu 'ya'yan talakawa aikin yi. Ba na yin siyasa don biyan buƙatar kaina, domin biyan buƙatar kaina ya kamata ya zama tana da wani ɓangare, shine na harkar kasuwanci na da harkar abubuwan da suke samu suke sa ni samu kuɗi. Amma kan na ɗauka cewa dan ina da shugaban ƙasa ya zama shi kenan in je in gundumi kuɗin mutane, in saci kuɗin mutane, in zo in tara daga ni sai 'ya'yana. Ni a aƙida ta babu haka, domin ni ubana ɗan NEPU ne, ni kuma ɗan PRP ne, ga ni ɗan santsi, ina ɗaya daga cikin yaran Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi. To don haka muna da aƙida ta gaske ta yadda ba ma so mu tara dukiya ta ɓangaren haram, amma muna so 'ya'yan talakawa su zama sun wadata da aikin yi, mu yi iya ƙoƙarinmu, domin duk ɗan talakan da ka ɗauke shi ka sama masa aikin yi, to ka sama mutum biyar, wataƙila da shi da matarsa da 'ya'yansa uku, zai kuma taimaki mahaifiyarsa in tana da rai da mahaifinsa da ƙanne da sauransu. To ka ga nan ɓangaren ka gina wasu al'umma da wannan ɓangaren da zai je maula a wajen wani ta huce, tunda ka ɗauko ka ba shi abin da zai dogara da kansa.
To muna da manya-manyan masu riƙe da muƙamai a gwamnatin tarayya. Ta kawo ga ministoci guda biyu, ga babban akanta janar, ga shugaban hukumar kula da kafafen sadarwa na zamani, kafafen sadarwa. Zan so in ji, to kana da taɓa alli da su wajen su ma ku haɗa kai don samun matasan jihar Kano ƙarin ayyukan yi?
Bari in gaya maka, A yanzu, ban ce maka da ba, a da duk ministan da yake arewa kowaye shi, tun da aka fara mulkin demokuraɗiyya tun ta farko 1978, wallahi ba a taɓa yin ministan da yake da kishin 'ya'yan talaka irin Abdulrahman Bello Dambazau ba, minista na Interior. To amma yanzu tun da ya tafi, alhamdulillah, duk kusan ina alfahari da ministan nan, kuma ina alfahari da babu wani minista da nake tare da shi har gobe har jibi irinsa. Saboda ba dan wani abu ne, kaina ya buɗa mun, na ɗebi 'ya'yan talakawa, ina alfahari da wannan. Haka kuma yanzu ina alfahari da Ahmed Idris, Accountant General. Idan ka ɗauka tun daga lokacin da ya zama darakta na civil defense, ya ɗebi 'ya'yan mutane aiki. Haka kuma a yanzu irin mutanen da ya ɗiba, wallahi ina tabbatar maka cewa ni yanzu ba zan iya gaya maka adadinsa ba, domin kwanaki dai na san akwai wajen 500 da wani abu. To amma yanzu ban san adadin ba. Accountant General, watan samunsa a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari alheri ne. Samunsa kuma ina tabbatar maka watan nasara ce ga jihar Kano. Domin idan ka duba za ka ga har lungun su, ka duba kwaltar da ta tashi daga kan titi, wani sai ka ya ce, sai ka ce kamar gwamnati ta zuwa cikin lungun su, amma shi yayi. Idan ka kula da kasuwar sabuwar kasuwa da yake ta duniya a Gezawa wajen ɓangaren mahaifiyarsa, za ka ga cewa nan ma an kawo ayyukan yi, kuma za a sa hannun jari yadda jama'a za su amfana. Duk wannan watan aikin Accountant General ne. Ina yaba masa ƙwarai da gaske fiye da dukkan wani mai mukami a yanzu.
To ba za a ce jami'an gwamnati ta su azurta kansu da kansu ke ba, tunda kana magana ya gina katuwar kasuwa.
To ai kasuwar da gina, ya kamata ka san cewa yanzu misali nan ba kai ka zo gina ba, mun sanya aka yi ka gina, watakila rance To tun da kaya ka karɓa, shi kuma ya yi rance a banki, ya zo ya inganta ɓangaren mahaifiyarsa, ba wai kuɗinsa ba, rance ya yi a banki inda kowa ike rance.
Haya na karɓa.
Haka shi ma rance don ya zo ya samo wa da mutane aikin yi. Kaga babu laifi. Amma idan ka ɗauki minista na noma, ni wannan ban san kusan inda yake ba. Haka kuma shi A'a, ko da ina Abuja, ni dai ban san aikin da yake ba, domin bana gani a zahirance kuma bana ganin ya fito.
A ce baka san da yake ba, Abuja mana yana aiki.
Don haka shi kuma Magashi muna ɗan tura masa domin muna masa kyakkyawan zato, saboda mutumin kirki ne kuma mai kishin ƙasa ne, amma muna ɗan bashi daga nan zuwa shekara ɗaya ta ƙare. In ya shekara ɗaya, to a nan za mu gane cewa zai zama wakili wannan al'umma za su amfana ko ba zai zama. Don haka yanzu muna masa uzuri. Amma shi kuma wannan minista, za ka ga cewa tun daga yanzu farkon gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba ministan da aka kafa wa kwamiti na bincike idan ba wannan minista na noma ba, tun daga gwamnatin Buhari waccan har ya zuwa yanzu. Kaga kenan an ce Larabar da za ta fidda ta kuwa tun daga Juma'a da za ta yi kyau tun daga Alhamis ake gane ta.
Juma'a da za ta yi kyau.
Kaga kenan ko menene da yanzu gashi ya fara wa gwamnatin mu tabo.
Masu kallon mu, muna tattaunawa da Alhaji Dan Bilki Kwamanda, makusancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma shugaban ƙungiyar Arewa Media Group Organization, inda muka tattauna akan batutuwa daban-daban. Saboda ƙuracewar lokaci dole a nan za mu dakata. Alhaji Dan Bilki Kwamanda, mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma ina godiya.
A madadin dukkanin wanda suka yi maka rakiya, da fatan Allah mai da ku gida lafiya.
Allahumma amin.
A madadin dukkanin abokan aiki na ne, Abba Hamisa nake cewa ku yi sharing, ku yi liking, ku yi subscribing, sannan ku ci gaba da kasancewa Time Base TV